Wato fa da za a yi wani dabara a Najeriya da kowa ya huta.
Ah, dabara kamar ta me?
A to yanzu da a ce idan aka samu jam'iyyu, a ce wannan jam'iyyar a zaɓi shugaba, wannan jam'iyyar a zaɓi mataimakin shugaba, ai kaga da an talaka abin da ake.
Ikon Allah. Tun da nake da kai a rayuwata ta duniya, baka taɓa bani magana mai ta masu tunani, ta masu hankali kamar wannan magana da kai.
A matsayina na sakare.
Kwarai da aniya.
Ta.
Amma ka san ya zai?
A'a.
Tun da kai wannan magana, ai muna da wannan muke tare da shi aboki.
Allah sarki.
Ai ka tayi mu je.
Can za mu je kenan.
Tun yaushe?
To To mu leƙa mu gani.
Ai kai ya yanzu mu je mu same shi. Yawwa.
Allahu akbar kabira.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Allah ya taimaki ranka daɗe.
A'a.
Allah ya ƙara ma matsayi. To ina wuni? Ya aiki?
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Al'amura. Lafiya lau wallahi.
Na harkoki.
To wani sako ne Allah ya kawo ni in kawo maka.
To.
Yawwa, wasu abokaina ne kuma aminaina ne.
Haka ne.
To sun mun bayani, na ce to bari in zo in same ka. Aminai muke da su, muna tare da su. Gaskiya mutanen nan abokan arziki ne. To sun zo min da wani bayani, to sai dai kuma bayanin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
A to in suna kusa sai ka ƙara.
To shikenan ranka ɗaya. Yawwa, to yanzu zan je sai in
To ba matsala, ba matsala.
Allah ya taimaki mai girma ranka ɗe. Allah ya ƙara matsayi, na kawo su.
To.
Ga su nan.
Ina gajiya.
Ba gajiya, barkan ku dai, barkan ku dai.
Madalla.
Barkan ku dai.
Yawwa. To su ne nake maka bayani, na ce to waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Me yake tafe da ku?
Wa dan uwana ne ya ma magana.
Ranka ya daɗe. Wani al'amari ne na zauna ne nazari ne tunani.
Ya Allah.
Na ga cewa da za a irin wannan dabara, da mu al'ummar Najeriya da mun ji daɗi.
Kwarai kuwa.
Haka muke so ko da yaushe mutane su kasance masu nazari da tunani.
Madalla. Saboda na zauna ne tunani na gada a ce jam'iyyun ƙasan nan za a ce ana zaɓe daban-daban.
Haka.
Kwarai.
Meye daban-daban shine a zaɓo shugaba a wancan jam'iyyar, wata jam'iyyar kuma sai a zaɓo mataimakin shugaba.
Gaskiya ne.
Kaga ba wanda aka yi mawariya.
Wallahi ba kare ban da mu.
Gaskiya shawaran ku da kuma tunanin ku yayi daidai.
Eh.
Madalla.
Ka gani?
Yayi daidai.
Isa na ce mu zo.
Kuma insha Allahu ban daɗe da na dawo ba daga Abuja, amma zan koma zuwa gobe da dan Allah zan yi ƙoƙari in isar da saƙonku
Allah Allah sarki.
Na'am.
zuwa ga shugaban INEC.
Eh.
Tushen magani
Insha Allahu, in Allah ya so ya da za a ɗauki mata inda tintini Najeriya a irin wannan turba ake, da jama'an Najeriya ma ba su yi kuka ba.
Eh. Wallahi.
Gaskiya ne wannan.
Saboda ba na mantawa kakanninmu da iyayenmu sun ba mu tarihin baya su Sardauna, abinda suka yi kenan suka samu ci gaba a Najeriya da har ba yanzu ana tuna su ba a manta da su ba.
Kwarai. Gaskiya ne.
Saboda a wannan lokaci in aka yi zaɓe, in jam'iyyar da ta ci zaɓe tana komawa ta haɗa kai da jam'iyyar da ta faɗi zaɓe, sai a haɗu sai a yi aiki. To irin wa'annan ayyukan ne muke mora har yanzu.
Madalla.
Ƴaƴanmu za su mora da jikoki.
Kwarai da aniya.
Amma insha Allahu zan yi ƙoƙari in isar da wannan sako, saboda shi wannan mutumi da kuke gani, shugaban INEC, ya ba da duk wani ɗan ƙasa na gari dama ya isar da saƙo da zai zama ci gaba ga mutanen Najeriya.
Kwarai. Na'am. Gaskiya.
Kuma shi a koda yaushe yana zaman jiran amsan ƙorafe-ƙorafen al'umma, kuma yana ƙoƙarin yin maganin su.
Ko?
Da yardan Allah zan isar da saƙon ku.
Dan haka na ce ƙoƙari mu zo.
Insha Allah.
To.
Insha Allah.
Ranka daɗe baya magana biyu. Magana ɗaya ke yi.
daɗe.
Madalla.
In yi magana ɗaya bai karya In dai da rai da lafiya.
Insha Allah zan isar da saƙon ku da yardan Allah.
To ranka daɗe, mu za mu koma.
To shikenan.
Mun gode Insha Allah.
To shikenan. To shikenan.
Ranka daɗe zan ɗan Yawwa, to zan raka su.
To ka taka musu, ka taka musu, ba matsala. Taka musu.